Kullum ƙarya ake yi mana. An sayo jiragen yaƙi, an sayo jirage kaza, an sayo mai saukar ungulu, an sayo mi, an sayo makamai. To ina makaman suke? Me amfanin makaman? Me amfanin sojojin kun ka tara? In sojoji ba su iya, tun kwanaki na haɗi nice ga mu mu zaune gari banza, a sa mu gaba. Kuna zuwa ko ba ku zuwa? Za mu tafi mana, mu taimaka mu sojoji. A ba mu bindigogi mu taimaka mu sojoji. Amma bai kamata a bar ƙasa hakan gaba. Cikin ƙasarmu mun koma bayi. Ga mutane nan ƙasar sun koma 'yan gudun hijira. Eh? Sannan Buhari saboda mutuwar zuciya, zuciyar Buhari ta koma wa da kasan mai cin aladai. Zuciyar Buhari, ka diba jihar su haka Katsina, ji abin da a can na irin haka ne yana ce yana gudana cikin jihar Katsina fa. Da rana ƙarin yanzu 'yan bindiga a ce suna kashe mutane. Jiya ne ko yau, 12 rana, an ka ce sun tare hanya tsakanin Katsina da Jibiya. Sun kashe mutane, ga suna an nuno jina-jina an kashe. Kuma ɗan uwansu a shugaban ƙasa. Me amfanin zaman ka shugaban ƙasa? Me amfanin zaman ka? Babu, wallahi ta hishi. To duk shugabancin da bai iya kare rayuwa, bai iya kare mutunci, bai iya kare dukiyar jama'a, me amfanin wannan shugabancin? Bai da wani amfani. Don haka muna roƙonka ya Allah, Allah don rahamaka ka kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'in. Waɗannan bayi naka Allah ka tausasa zukatansu, ka nuna musu cewa abin da annan suna mutane ƴan uwansu ba daidai ba ne. Sannan su kuma waɗanda ake wa, Allah ka ba su mafita. Allah, wa ma zalika ala Allah bi azizun, bai gagare ka ba ya Allah. Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Subhana rabbika, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.